An gane ko? To wannan kisa ba za mu yi kare ta ba a yau. Ina jin mu tsaya a nan ma za ta fi daɗi, don gobe ku ji meye sauran abin da ya faru. Abin da muka faɗa daidai Allah su ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Iyayen mu, malaman mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi kansu da gafara. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu cikin waɗanda za a yi musu rahama a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Sallar mu da azumin mu da ciyar da miskinai da muke, Ubangiji ta'ala ya ba mu lada akan waɗannan al'amura. Akwai faɗakarwa kan wani littafi da wani ɗan uwa ya tambaye ni. Akwai wani littafi mai suna Kare Martabar Manzon Allah. Wani ce ya ga sunana a jiki, shin ina da masaniya akan littafin? Eh, ina da masaniya akan littafin. Akwai wani littafi da wani malami yayi a Kano, ya sa masa suna Karamomin Shehu Nasiru Kabara na Lahira. To a ciki ya zana karamomi na Shehu Malam Nasiru Kabara, wani shugaban ɗariƙar Kadiriya. Ya yi littafi guda a kai. Cikin karamomin da ya faɗa suna da yawa, amma na kawo guda biyar daga ciki. Ya ce na farko, sammai da ƙasai sun yi kuka lokacin da Nasiru Kabara zai mutu. Na biyu, mala'ika Jibril da kansa ya sauko ƙasa domin karɓar ransa. Na uku, wanda ya ziyarci kabarin Malam Nasiru Kabara daidai ke da wanda ya ziyarci kabarin Annabi. Na huɗu, ya ce wai Allah ya gafarta wa duk wanda suka halarci jana'izarsa. Na biyar, ya ce Allah ya aiko masa saƙon gaisuwa ta musamman lokacin mutuwarsa. To da kaza da kaza haka ya ƙirga waɗannan al'amura. Aka yaɗa littafin a Kano, ina jin in bambanta ba cikin watan Ogas. To duk lokacin da aka yaɗa, rudani ya rudani, mutane suka yi ta maganganu, malamai suka yi ta faɗakarwa. To a cikin wannan ne sai muka shirya wata faɗakarwa mu uku, da ni da Malam Abdul Wahab da kuma wani ɗan uwa Malam Bashir Ali Umar, wanda yake abokinmu ne, yana karatu jami'ar Madina, yana PhD akan ilimin hadisi. Lokacin ya zo hutu sai muka yi naduwa guda. To da muka yi naduwa guda biyu, lacca ce guda biyu muka gabatar don mayar da martani kan wancan littafin. To bayan mun yi su a ƙasar, shine waɗansu ɗalibai daga cikin ɗaliban da muke karatu a masallacin Usman bin Affan sai suka mayar da suka rubuce ƙasar ɗin ya zama littafi. Sai suka kawo, na duba duk hadisan da suke ciki, na comment akan su, kan kowane hadisi inganci ko rashin ingancinsa, duk kisa da aka kawo inganci ko rashin ingancin ta da inda take, duk aya ga ayar ga ayar ga lambar ta ga kuma cikin surar da take. Na kuma yawan littafin muqaddama, shine aka buga ya zama littafi. To an kai shi, akwai shi a Kano, akwai shi a Bauchi, amma kwafin sun da ke Kano da Bauchi duk sun kare, shine aka kawo wani adadi nan Maiduguri. To wannan shine labari game da wannan littafin, kuma yana wurin mai sayarwa a nan bakin ƙofar masallaci. Abu na biyu kuma shine kamar yadda aka sanar tun jiya da shekaran jiya cewa akwai tafsiri da muke yi da ƙungiyar waɗansu yan uwa mata musulmai, suka nemi cewa su suna son tafsirin yamma, amma a lokacin suna ofis ɗinsu, wato kitchen, saboda ana azumi ba su iya halartar wato tafsirin yamma. Suka ce ya kamata a musu alfarma a ba su lokaci da rana. To sai na ba su lokaci ƙarfe 10:30 zuwa 12, awa 1:30. Ko mun faro karatun da su da Suratul Baqara yau muka fara, saboda dama bisa ga rashin dace, ina jin tafsirin da muka yi a nan masallacin na shekaran farko na Suratul Baqara da Ali Imran kusan ya salwanta, babu shi a ƙasar, babu shi audio ƙasar. To sai muka ce bari mu faro shi yanzu dan a same shi har zuwa inda muka wuce a wancan shekarar, ya kasance lokacin da za mu sauka a nan muna cikakken sauka na audio cassette da kuma video cassette. Saboda haka duk mata, ƴan uwa mata za su iya halartar wannan karatu. Ana yi a cikin a nan wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke Damboa Road, kuma ƙarfe 10:30 cif ake farawa a tashi 12 daidai na rana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Kowace rana, ranar da ba za a yi ba za a sanar da su.